Amurka ta soke bizar jakadan Brazil a Washington DC. Tsohuwar Firaministar Bangladesh Sheikh Hasina ta ce za ta koma gida duk da barazanar hukuncin kisa. Shugaban hukumar FIFA ya yi kira taron gaggawa kan dambarwar da hukumar ke fuskanta. Gwamnatin Amurka ta sanar da soke bizar jakadan Brazil a Washington DC, Maria Luisa Roberto Vilti, lamarin da ya kara tsananta samun dangantakar diplomasiya da ke tsakanin ƙasashen biyu gabanin zaɓen shugaban ƙasar ta Brazil da za a gudanar a watan Oktoba. Wani jami'in ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce za a iya mayar da bizar idan Brazil ta amince da naɗin Daniel Perez, wanda shugaba Donald Trump ya zaɓa ya zama sabon jakadan Amurka a Brazil ɗin. Sai dai gwamnatin Brazil ta yatar da wannan matakin, tana mai cewa wani yunkuri ne na ƙara tsananta matsin lamba kan ƙasar saboda dalilai na siyasa da bambancin aƙida. Takaddamar na zuwa ne 'yan watanni kafin zaɓen shugaban ƙasar Brazil, inda shugaba mai ce Luis Inacio Lula da Silva zai kara da ɗan takarar adawa na masu ra'ayin mazan jiya Flavio Bolsonaro. A watan da ya gabata, Brazil ta ƙi baiwa jami'an Amurka biyu bizar shiga ƙasar, inda ta ce tana son kaucewa duk wani abu da za a iya amfani da shi wajen yin tasiri akan harkokin zaɓe. Akalla mutane 15 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon hare-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa na Rasha suka kai birnin Kiev, kamar yadda jami'an Ukraine suka bayyana. Mahukuntan Kiev sun ce hare-haren sun fada kan gidajen fararen hula da cibiyoyin ajiyar makamai, lamarin da ya haddasa gobara a yankuna da dama. A cikin birnin Kiev, mace ɗaya ta mutu yayin da sama da mutum 24 suka jikkata. Shugaban gwamnatin yankin Kiev Timur Tkachenko ya ce harin na daga cikin mafi muni da yankin ya fuskanta, yana mai zargin Rasha da kai hari kan fararen hula. A baya-bayan nan dai Ukraine ta ci gaba da roƙon ƙawayenta da su ƙara mata makaman kariya daga hare-haren Rasha ta sararin samaniya. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan yadda adadin fararen hular da ke mutuwa ko jikkata ke ƙaruwa a yankin. Shugaban hukumar ƙwallon kafa ta duniya Gianni Infantino ya kira taron gaggawa na manyan jami'an FIFA a birnin Rabat na ƙasar Maroko, sakamakon matsin lamba da yake fuskanta tun bayan ayyana shirin sayar da hannun jarin hukumar. Hukumar ƙwallon kafar Turai na sahun gaba wajen yin Allah wadai da halayyar Infantino, inda take nema ya yi murabus. Tuni wato tun da fara dai tsohon manajan Arsenal Arsene Wenger ya nisanta kansa dangane da wannan dambarwa, inda ya ce ba shi da hannu a shirin kafa kamfanin masu neman zuba jari a hukumar FIFA. Shirin ya haɗa da sayar da kashi 20 cikin 100 na kamfanin ga masu saka hannun jari, lamarin da ya fuskanci adawa mai ƙarfi daga UEFA da sauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta duniya. A halin yanzu dai ƙasashen Afirka da kudancin Amurka da Oceania na ci gaba da marawa Infantino baya, yayin da ƙasashen Asiya ke nazari wajen tantance makomarsa. Wasu ƙasashe irin su Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun nuna goyon bayansu ga Infantino. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Tsohuwar Firaministar Bangladesh Sheikh Hasina ta bayyana cewa tana da niyyar komawa ƙasarta daga gudun hijirar da take yi a Indiya kafin ƙarshen shekara, duk da cewa an yanke mata hukuncin kisa a wata shari'a da aka gudanar ba tare da halartar ta ba. Hasina mai shekaru 78 ta shaida wa AFP cewa tana sane da yiwuwar a cafke ta, a ɗaure ta ko kuma a kashe ta idan ta koma Bangladesh. Amma ta ce tana son komawa gida sakamakon kiraye-kirayen magoya bayanta. Masana harkokin siyasa sun ce wannan furuci nata na iya kasancewa wani yunkuri na ci gaba da kasancewa cikin siyasa da kuma ƙarfafa jam'iyyarta ta Bangladesh Awami League, wadda aka haramta wa shiga zaɓe bayan an barar da gwamnatinta a shekara ta 2024. A gefe guda, gwamnatin Firaminista Tariq Rahman ta ce a shirye take ta karɓi Hasina idan ta dawo gida domin ta fuskanci shari'a. Sheikh Hasina dai ta musanta zarge-zargen da ake mata, yayin da gwamnatin Bangladesh ta ce shari'ar da ake yi mata na da nufin tabbatar da adalci.
Rahotanni daga birnin Manila na Philippines na cewa an samu girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 a ma'aunin Richter a gabar tekun kudancin ƙasar a wannan rana ta Laraba, kamar yadda hukumar kula da yanayin ƙasa ta Amurka ta bayyana. Girgizar ta afku ne a kilomita 32 a kudu maso yammacin tsibirin Sarangani. Hukumar ta ce ba a fitar da gargaɗin tsunami ba, kuma babu rahotannin farko da ke nuna asarar rayuka ko dukiyar al'umma. Wani jami'in ceto a tsibirin Sarangani, har Sauro, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa girgizar ta faru ne a lokacin da jama'a da dama suka taru domin karɓar kuɗin tallafi kenan daga gwamnati. Wannan na zuwa ne bayan wata girgizar ƙasa mai ƙarfi da ta afku a ranar 8 ga watan Yuni a tsibirin Mindanao, inda ta rushe gine-gine da dama, ta kuma haddasa zabtarewar ƙasa tare da kashe mutane aƙalla 76. Philippines na cikin yankin da ake fuskantar barazanar aman wutar duwatsu kenan da girgizar ƙasa na tekun Pacific. To ƙarshen labaran kenan.
DW harkokin yau.
Daga cikin rahotannin za ku ji cewa ƙasar Saudiya na ci gaba da sharafinta al'amuran da suka shafi kasuwancin man fetur a faɗin duniya. To amma bar mu fara daga tarayyar Najeriya. A daidai lokacin da shirye-shirye suka kankama wajen gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe a hukumance gabanin babban zaɓen shekara ta 2027, jam'iyyun adawa na ci gaba da neman tasiri wajen masu kaɗa ƙuri'a. Shin akwai alamun cewa matasa da suka fito daga jam'iyyun adawa a ƙasar za su yi tasiri? Wannan tambayar na daga cikin tambayoyin da muka yi wa matashi Yasir Ibrahim, ɗan takarar majalisar wakilai daga jihar Katsina.
Muna so mu siyasa irin wadda ba a taɓa yi ba, musamman ta matasa. A siyasa ce wadda za mu gwada kanmu mu matasa. Sunana Yasir Ibrahim, kuma ni ɗan mazaɓar wakilin Kudu 3 ne a ƙaramar hukumar Katsina. Ɗan takarar jam'iyyar ADC domin neman kujera ta majalisar Katsina a kuma ƙaramar hukumar Katsina insha Allah.
Me ja hankalinka fitowa wannan takara?
Irin yadda ake samun musamman wakilci a majalisa, wakilci irin wanda ban gamsu da shi ba. In na ce gamsuwa, yanzu abin da ake a majalisa shine duk abin da gwamna zai ɗauko ya kawo, ko da abu ne mai kyau ko da abu ne mara kyau, kawai ya samu shiga saboda gwamna ne ya ɗauko ya kawo. Muna so mu kawo bambanci a siyasar da ake, musamman ta ganin duk abin da wani shugaba namu ya kawo, mun tsaya mun ƙididdige mun ga abin zai amfani al'umma ko ba zai amfani al'umma ba, kamun mu yanke hukuncin cewa mun yadda gwamna ya yi wannan abu.
Wani irin ƙalubale ka fuskanta a wannan gwagwarmaya ta neman samun wannan tikitin tsaya wannan takara?
Na yi takara sau ɗaya, na yi sau biyu. A 2022 na yi takara a jam'iyyar PDP.
Duk ba a samu nasara ba.
Duk ba a samu nasara ba. So wannan jajircewa da muka yi na ɗaya daga cikin abubuwan da suka kalla kuma yanzu suka amince mani, duk da akwai ƙalubale kala-kala. Ƙalubale in the standards, ana ganin cewa kila mu ba mu mu'amala ta siyasa ko kuma muna da ƙarancin abin da za mu ba da ya kuɗaɗe.
Ta ina Yasir zai ɗan samu kuɗaɗe ko yake samun kuɗaɗen da zai tafiyar da wannan takara, ganin takara a Najeriya tana buƙatar kuɗaɗe?
Wannan takara da kaga ina yi, wallahi babu ko sile biyar nau. Mutane ne wanda suka yarda da na cancanci in je in wakilce su suka bani wannan kuɗin.
Me ya ƙara ma ƙwarin gwiwar ci gaba da wannan takara da waɗannan ƙalubale?
Irin yadda na ga cikin mutum takwas Allah ya nuna ni cewa ni ya jarabta, saboda jarabta ce ba ƙarama ba.
Ko takwas kuka fito takara?
Mu takwas muka fito takara. Amma cikin ikon Allah ni ne na samu nasarar wannan tikiti na wannan.
Sauran guda bakwai da sun mara ma baya?
Kuma Sauran guda bakwai na sun yi rubutu a rubuce cewa sun yadda sun amince cewa in yi wannan takara.
Wani abu guda za a iya cewa kake son canzawa idan Allah ya baka wannan matsayi, wato wannan dama ta samun kujera a majalisar dokokin jihar Katsina?
Ba zai yiwu kana gwamnan Katsina kana samun aiki, sannan ayyukan da kake samu kana yi sai ka dinga ɗauko 'yan wasu jiha suna yi. Wallahi in Allah da Allah zai cika wannan burin. Kana amfani da kuɗin jiha kana aiki a jiha kuma baka ba 'yan jiha aiki.
Yasir Ibrahim kenan, ɗan takarar majalisar wakilai daga jihar Katsina a Najeriya.
Hukumar kula da sadarwa ta Kamaru ta gudanar da taron wayar da kai ga kwararrun 'yan jarida a birnin Duwala domin tunasar da su mahimmancin gudanar da aikin jarida cikin gaskiya, kwarewa da bin ka'idojin aikin, musamman a wannan lokaci da kafofin sada zumunta ke tasiri wajen yada labaran ƙarya. Zakar Sadu na ɗauke da rahoto.
Taron na cikin jerin rangadin da hukumar da ke kula da sadarwa a Kamaru CNC ke yi a sassan ƙasar domin ƙarfafa fahimtar alhakin da ke rataye a kan 'yan jarida wajen yada sahihan labarai tare da kare martabar sana'ar. Sarshen Gandon ne mamba a kwamitin gudanarwar hukumar ya bayyana cewa a zamanin da kowa zai iya wallafa labarai a shafukan sada zumunta, aikin ƙwararren ɗan jarida ya fi buƙatar tantance gaskiya, binciken sahihan labarai da kuma gujewa yada labaran ƙarya, kalaman ƙiyayya da labaran da ka iya tayar da rikici.
À l'ère des réseaux sociaux.
A wannan zamani na shafukan sada zumunta inda kowane ɗan ƙasa zai iya wallafa ko ya yada labarai, ƙwarewa da bin ƙa'idojin aikin jarida daga kafafen yada labarai na gwamnati da masu zaman kansu su ne ya kamata su bambanta su da shauran masu yada labarai. Saboda haka an shirya wannan taro ne domin samar da dandalin sauraro, musayar ra'ayoyi da gogewa tare da yin nazari domin ƙarfafa wayar da kan masu aikin jarida kan alhakin da ke kansu.
Pour réarmer les consciences.
Hukumar ta jaddada cewa 'yancin aikin jarida na tafiya kafada da kafada da alhakin zamantakewa, saboda haka ta yi kira ga 'yan jarida ci gaba da mutunta ka'idojin aikinsu. A nasu ɓangaren, 'yan jarida mahalarta taron kamar Rudolf Arma Jalo ya bayyana damuwarsa kan rashin albashi da 'yan jarida ke fuskanta.
Au Cameroun, la situation du journaliste.
A Kamaru harkar aikin jarida na fuskantar ƙalubale musamman ta fuskar albashi, wanda galibi baya wadatar da rayuwar 'yan jarida. A yawancinsu ba su da gudunmawar kariyar zamantakewa, ba su da inshoran lafiya, har su kasa biyan bukatunsu na yau da kullum. Kuma akwai matsalar cin zarafi ta hanyar barazanar fallasa, wato lokacin da wani ɗan jarida ke amfani da bayanai ko hujjojin da yake da su wajen tsoratar da wani mutum domin ya bashi kuɗi ko wata fa'ida. Irin wannan ɗabi'a ta saɓawa ƙa'idoji da nagartar aikin jarida, domin aikin ɗan jarida shine neman gaskiya da isar da ita ga jama'a.
Dans le milieu journalistique.
Hukumar CNC ta ce duk da kasancewar akwai dokoki da ke hukunta masu yada labaran ƙarya, har yanzu tana fifita waye da kai da ilimantarwa domin ƙarfafa ƙwarewa da kishin aikin jarida. Zakari Sadu, DW Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To madalla, yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar. Hukumomi a jihar Diffa tare da haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki sun kaddamar da gangamin wayar da kan matasa kan mahimmancin sana'o'in hannu. An dai bujuro da shirin ne domin yaƙi da zaman kashe wando a tsakanin matasa. Musa Mani Turaki na ɗauke da rahoto.
A lokacin da yake kaddamar da wannan gangami, Mamman Kuru Umar ya gabatar da manyan ayyukan da suka rataya a wuyan ƙungiyar tashi ta ANPE, yana mai cewa:
L'Agence nationale pour la promotion de l'emploi ANPE.
ANPE na aiwatar da manuhar gwamnati akan sana'a da ayyuka. Ga kamfani ga mai neman aiki, muna shiga tsaka, inda muke kiran kamfani da ya ɗauki ma'aikata inda hali, shi kuma mai neman aiki muna buɗe mushi kai ta hanyar nuna mushi hikimomi. Masana sun karanta lacca da dama irin su Kacallu Sale, wanda ya magana sosai akan emploi vert, wato a birkita abubuwan nan da ke gurɓata yanayi don su zama riba.
Garin na kashe kana yawo ko ina salte, ko ina leda ne. To shi entrepreneur vert menene amfani shi? Wannan salte salte nan da ake gani, a yi amfani da shi a sarrafa su a yi wani abu. Shine entrepreneur vert, ba wani abu ne. Ko wani salte ko ka yi amfani da wani sola, abin da a ce da ya bai shi da illa bisa kan iska ko bisa kan muhallinka. Ina gana aikin shinkafa, wannan salten shinkafa duk sannan nashi. Wannan yana kana iya sarrafa shi kai wani gawayi.
Wani abu da ke ba matasanmu wahala a nan shine jiran aiki da gwamnati bayan gama a makaranta, wani lokacin ma har bautar ƙasa. A nan Abdulnasir Umar Abubakar, magatakardar majalisar matasa a fuskar jiha, ya yi galgadi kamar haka.
Bayyayuwa kowa ya ce sai gwamnati ya ɗauke shi aiki. Adadin matasan da gare mu da suke da diplom sun wuce da nesa buƙatar aiki da akwai aikin gwamnati ko kuma aikin proje. Kenan dole ne sai mun tashi Mu yi sana'a ko yaya take, mu nemi na kanmu, mu hidda girman kai, mu hidda duka wasu abubuwa. Ƙananan sana'o'i wanda wasu sai sun zo daga wani gari su yi shi, muka yi shi, gobe za ka ga hanya ta buɗe, mun samu mun yi kuma irin sana'a, irin aikin da muke da burin yi.
Ita ma Amsa Usman, wata matashiya, kira ta yi ga 'yan uwanta mata da su kama sana'a kuma kada su ce dole he da jari mai kabri.
Gaskiya da kuɗi kaɗan ma kana iya fara yi. Kun ga yanzu misali zamanin tagodare da zamanin kwalo. Da jikakka 5 kana yin kwalo kuma kana yin takodare, ko shi yana rihe wasu hanyoyi kuma yana hana ka zuwa ga ganin hannun mutum. To babu sana'an nan shine yake kawo bin wasu hanyoyi wanda ba shi ba. Kamar misali a ce kana harkan fale ko kana harkan lalacewar rayuwa, duka shi ma yana kawo ba. Budurwa ko mata arme, dukan mu tashi mu nemi sana'a don mu rufa ma kanmu asiri.
Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
Matsalar kwararar bakin haure zuwa yankin Ceuta na Spain ta sake janyo cece-kuce a tsakanin ƙungiyar ƙasashen Tarayyar Turai. Kan wannan batu ne da yake ci yake cinyewa, daga nan Bonn ta wayar tarho, abokin aiki na Yakuba Umaru Mai Gizawa ya tuntuɓi Dr. Manu Nabara Hamidu, shugaban ƙungiyar da ke ban diddigin harkokin bakin haure masu kwarara da 'yan gudun hijira zuwa Turai, inda ya ce tun farko an ƙauracewa wato tsarin da ya dace a bi.
Wato su ƙasashen Turai, in kan lura, sun mai da kai akan a daƙile matsala, a hana mutane zawa. Shi kuma hana mutane tafiya da dawowa abu ne wanda ba zai yiwu ba. Abin da kamata a yi shine, menene matsalar da ke jawo waɗannan matasan, wata yanzu har da yara da mata, suna gudun ƙasashensu suna zuwa wani gurare? Kowa ya san kaɗan ne za a iya cewa ba wai wani dalili ne wanda ba su da wani zaɓi a ƙasashensu ba ne. Don kuma yawanci da kake ganin suna bisa wannan hanya, talauci, rashin kwanciyar hankali, rashin shugabanci na gari da taka haƙƙin ɗan adam da musgunawa na waɗansu daga cikin wasu jama'a a cikin ƙasashensu.
Ina kake ga makomar yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasashen na nahiyar Afirka da wasu ƙasashen Tarayyar Turai na ganin cewa sun daƙile al'ummarsu, sun hana su irin wannan tafiye-tafiye?
Shi kuma wannan abu muna ce mishi kamar kifi cikin ruwa ne. Idan ka taushe shi a nan wurin, zai bullo a nan wurin. Kenan mahi ingancin tsari shine a ciyo kan matsalolin da ke jawo tafiye-tafiye. Sannan kuma bancin shi ma, su ƙasashen Turai sun san da ɗan adam karan kanshi tun ainihi mai tahiya ne. Idan wannan wuri yake, yana iya zuwa wani wuri can yake samun abinci shi, wani yana zuwa nan wurin ya yi aiki da sauransu. Kenan waɗannan ƙasashen su ma su sauƙaƙa hanyoyin da za a iya bi. Ci gaban al'umma yana tare da buɗe wata.
To amma dokta, duk da wannan alfanu da ka bayyana, wasu ƙasashe na Tarayyar Turai da suke da yarjejeniyar shige da fice ta irin tsarin nan na visa da ake cewa Schengen, wanda ke ba da dama idan kai ta ƙasa guda zaka iya shiga sauran ƙasashe. Sai ga shi wasu ƙasashen sun fara janyewa daga wannan yarjejeniya sakamakon da suke ga kamar abin na neman ya huce makaɗi da rawa. Waɗanda suka shiga ƙasashen bisa ƙa'ida, ina makomarsu?
Kasan kamar yanzu a lokacin, sai in ce in ka ɗauki ƙasar ECOWAS, za ana cewa tana da tsari na 'yan ƙasashen duka za su riƙa yawo a cikin dukkanin ƙasashen ECOWAS. Haka shi wannan tsari na Schengen, wanda ya samu visa ɗaya zai iya yawo a cikin dukkanin ƙasashe. To sai dai da yake takarda ce wadda ƙasashe suka sama hannu. Kenan a kowane lokaci ƙasar da ta ga shi wannan yanayin baya gyara ta, cikin inci tana iya cewa ta janye sa hannun da ta yi a wannan abu. Don kuma tsaya guda kuma da za a iya samu shine idan kana cikin ƙasar da ba ta nan ne sila shigar ka ƙasashen Turai din ba. Kenan ala tilas tsarin da ƙasar za ta fitar bayan ta fice daga shi wancan tsarin, ita ne mutum zai bi domin ya zauna cikin ƙa'ida a cikin ƙasar da yake.
Dr. Manu Nabara Hamidu kenan, shugaban ƙungiyar da ke bin diddigin harkokin bakin haure da 'yan gudun hijira zuwa ƙasashen Turai. Ƙasar Saudiya na ci gaba da sharafanta al'amuran da suka shafi kasuwancin man fetur a faɗin duniya. Duk da hakan, Saudiya na da tarin mai a ma'ajiyarta domin kandagarki. To ko me yasa ƙasashe suke sha'awar ɗanyen man Saudiya? Hawa'u Sama'ila ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ƙasashe kaɗan ne a duniya suke da arzikin ɗanyen man fetur kamar Saudiya, wadda ke zama ƙasa ta uku a duniya wajen samar da ɗanyen man. Ana iya samun ɗanyen man fetur ganga miliyan 10 a rana. Hakan yana nufin sama da ganga 100 a kowace daƙiƙa ɗaya.
Ƙasashe kaɗan ne a duniya suke da arzikin ɗanyen man fetur kamar Saudiya, wadda ke zama ƙasa ta uku a duniya wajen samar da ɗanyen man. Ana iya samun ɗanyen man fetur ganga miliyan 10 a rana, hakan yana nufin sama da ganga 100 a kowace daƙiƙa ɗaya. Ƙasashen Rasha da Amurka ne kaɗai suke samar da fiye da haka a duniya. Amurka ta fi kowace ƙasa samar da ɗanyen mai a duniya, amma tana amfani da yawancin ɗanyen man wajen buƙatunta na gida. Saudiya kuma ta fi kowace ƙasa fitar da